Siyasa gidan kasuwar buƙata ce kawai. A daidai lokacin da ake kallon wasu abubuwa suna ta faruwa a fagen siyasar ƙasar nan, za mu iya cewa babban abubuwan da suka fi jan hankali a fagen siyasar ƙasar nan a yanzu, baya ga rikita-rikita tsakanin jam'iyya mai mulki da babbar jam'iyyar adawa, shine batun sauyin sheƙa da ake ganin wasu 'yan siyasa na yi, ko da a cikin jam'iyya iri ɗaya ce, wana su bar wannan gida na mai gidansu da aka san su, su koma wani gidan na wani mai gidan da suke ƙoƙarin ganin cewa sun je sun saka wata riga irin ta siyasa a gidan. Misali, mu kalli abin da ke faru a jihar Kano. Lokacin da mutane biyu suka shafa tsawon shekaru 40 suna tare, amma yau an waye gari saboda kasuwar buƙata irin ta siyasa an raba gari. Har ana jiyo gwamna yana cewa ga 'yan Kwankwasiyya cewa ya kamata fa su yi hattara, su ja bakin su yi shiru, in ba haka ba mukullin da ke bakinsa fa zai buɗe shi, kuma in ya buɗe wataƙila abin ba zai yi kyau ba. Har kuma aka jiyo shi yana cewa, duk da kamar yana maiwa da Sanata Kwankwaso martani kai tsaye, yana cewa akushin da ake cewa ya ɗauka ya kai gidan Ganduje, a sani Ganduje tsakaninsa da Ganduje mutunci ne kawai, amma umarni baya karɓa daga wurin Ganduje, domin shi ne leader a jam'iyyar APC a jihar Kano. A gefe guda kuma an ga tsohon mataimakin gwamna kuma tsohon ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar APC a jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi ma ya tsallaka daga gidan Ganduje ya dawo gidan Sanata Kwankwaso. Duk da za mu iya cewa waɗannan mutane biyun ba ji kowa ba, ji ta bakin kowa ba. Ganduje bai ce komai akan koma da Gawuna gidan Kwankwaso ba, haka shi ma Gawuna bai ce komai akan komawa da ya yi gidan Kwankwaso ba. Haka kuma kwanan nan a cikin makon nan an ga wani abu da ya faru a jihar Gombe. Mutane guda biyu waɗanda aka san su hadimai ne a gidan Sanata Muhammad Danjuma Goje. Su ma rana tsaka aka gansu sun koma wurin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. Wanda kuma an san tsamin dangantaka irin ta siyasa wacce ke yi tsakanin ɓangaren shi gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da ɓangaren Sanata Goje. Shin abin da zan yi kira, su waɗannan mutanen da ake dawo wurarensu ya kamata su yi hattara. Daga lokacin da aka ce kasuwar buƙata ta sa an tsallako daga gidan da aka san mutum ya dawo gidanka, shin kai kana tunanin wataƙila idan wannan buƙatar ta biya a gidan, kai kuma lokacin da kai baka kan wannan kujerar ba zai maka irin wancan butulcin da ake tsammanin an yi ba? Domin me mutumin da za a ce can sun shekara 40 ya tsallake ya bar shi, wannan ya yi ma mataimakin gwamna, ka tsaye da shi takarar gwamna, ya tsallake ya barka. Yau wannan saboda kai ake zargin cewa an cire speaker daga kujerarsa, ana tunanin saboda wulayarsa da Sanata Goje. Amma yau an waye gari wataƙila buƙata ta siyasa ta sa ya tsallaka ya koma wani gidan. Ya kamata waɗanda ake dawowa gidajensu su yi hattara, su gane cewa ita fa siyasa ba komai a cikinta ba sai kasuwa irin ta buƙata. Haka su ma kuma masu tsallakawar, shin suna da tabbacin cewa inda suka baro ɗin da inda suka zo buƙatar su za ta biya? Ma'ana, in kana tunanin ka bar wancan gidan ne saboda buƙata irin ta siyasa, shin gidan da ka zo kana tabbacin cewa buƙatar ka za ta biya? Ko ita dama siyasa da ake kallonta cewa, kamar yadda wasu ke cewa, ba komai a cikinta ba sai kasuwa irin ta buƙata, kuma gida ne na butulci da cin amanar wanda ya yarda da kai. Shin kuna ganin wannan abu da ke faruwa, abin da Bahaushe kan cewa inda akuyar gaba ta sha ruwa, anya ta baya ba za ta sa bakinta ba? Idan sun dawo gidajen ku saboda kasuwar buƙata sun baro gidan iyayensu, iyayen gidajensu da aka san su da su, kuma da suka dawo gidanku ba za su yi muku irin wannan butulcin na siyasar ba? Shin ku me kuke kallon ya jawo ake samun wannan? Ka zauna da mutum shekara da shekaru ya kyautata maka, amma rana tsaka saboda buƙatar irin ta siyasa ka tsallake ka bar shi. Mu haɗa ku inda muka saba haɗuwa.